Shafa Labari Shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Ba Su da Laifi, wadda Sadiya Muhammad Tahir ta wallafa. Jamila Ahmad Maidamma ita ce wacce ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Mu'azzam ke ce da Khadija, abin da nake so da ke shi ne, ki taimaka ki bani haɗin kai na jaraba wasu abubuwa mu gani ko za su tafi daidai. Ki taya ni da addu'ar samun nasara. Na ɗago ina kallonsa daidai lokacin da ya ci gaba da cewa, na san abin da kike tsoro kuma ni ma ina jin tsoronsa. To amma ta ɓangare na mai tsananin sauƙi ne, idan har za ki kwantar da hankalinki, ni na san yadda zan ɓullo wa al'amarin nan ya tafi cikin sauƙi. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Khadija, ina ƙaunar ki matuƙa, ba zan iya rayuwa babu ke ba, rasa ki zai iya zama sanadiyyar rayuwata. Ni dai ban sake yi masa magana ba, tsayawa kawai na yi ina sauraron sa. Ya rinƙa tsara mini maganganu yana lallami na tare da kwantar mini da hankali, har sai da na ji ba zan sake iya yi masa jayayya ba. Ya kuma ɗaukar mini alkawarin shi da kansa idan ya ga wani abu mara daɗi wanda zai iya cutar da ni ya ɓullo, to da kansa zai maida ni gidan marayun da nake son komawa, don ba zai bar ni na wulaƙanta ba. Mun ɗaukar wa juna alkawari masu yawan gaske a wajen ni da Mu'azzam, duk da cewa akwai kokonto, damuwa da tsoro fal cikin zuciyata. To amma na ɗaukar wa Mu'azzam alkawarin zama cikin inuwar gidansu har sai abin da hali ya yi. A wajen muka yi sallan azahar ne da shi, muka yi wa kawo Habu addu'a, sannan muka sha lemo da sauran tarkacen kayan ciye-ciye da ya taho da su cikin motarsa. Wajen misalin ƙarfe 2:30 muka baro wannan ni'imtacciyar wurin, muka sake biyo hanya don dawowa gida. Ko da muka shigo cikin gari, Mu'azzam bai nufi hanyar gida ba, wata hanyar ya ɗauka ta daban. Ko kallonsa ban yi ba, ballantana ma na tume shi inda za mu je. A kan hanyarmu ya tsaya a wani kanti, ya juyo ya kalle ni, yaya dai, za ki raka ni ko kuwa in shiga in fito? Na ce a'a, shiga ka fito, zan jira ka cikin mota. Ina kallonsa ya ɗan daɗo ƙarfin esin da ke cikin motan, sannan ya fita ya rufe ni rub cikin mota, har da zare makullin yana tafiya da shi. Ko zato yake yi idan ya bar ni a buɗe da ya shiga kantin zan fice in gudu ne oho, har sai ma ya saka ni dariya. Bai fice minti 15 ba sai gashi ya fito. Wani yaron kantin ya biyo shi da wasu ledoji niƙi-niƙi. Ya zo ya buɗe motar, yaron ya sanya kayan ciki. Ya ciro kuɗi daga aljihunsa ya ba wa yaron, ya yi masa godiya ya tafi, sannan shi kuma ya shigo cikin motar ya zauna ya kalle ni. Kin sha zama ko? Na girgiza masa kai, a'a, ai baka ma daɗe ba. Muna tafi a hanya yana jana da hira, har sai ga mu a titin gidan zu. Gaba ɗaya na ji hankalina ya tashi, musamman da muka kusa zuwa kan kwanar da za ta kai mu gidan marayu. Afnan ita kaɗai ce damuwata a daidai wannan lokacin, yanzu tana can ko a wani hali take oho. Ga gidan da ne ta so tsawon lokaci ina harin zuwa ya gagare ni sai yau. Amma ban sani ba ko Mu'azzam zai amince ya biya da ni na ganta idan mun dawo daga inda yake son zuwa a lokacin. Sai dai tuni ya yanke mini tunanina lokacin da na ga kwanar da ya sha. Kirjina bugawa yake yi, tsoro ne, fargaba ce, ɗoki ne, ko ruɗewa ce ma ban sani ba.
Amma dai ni na san tunanina da yanayin zuciyata sun sauya a lokacin da na ga Mu'azzam ya yi fakin a ƙofar gidansu Afnan. Ya juyo ya kalle ni, "Idan ba za ki damu ba, ki fito ki yi min rakiya cikin gidan nan, ina so na ga wata ɗiyata ce." "Ɗiyarka? Kana da ɗiya dama a nan gidan ne?" Na tambaye shi. Ya ce, "Sosai ma kuwa, ki taimaka mini, ga kayanta nan a baya, ki taya ni da wasu." Na buɗe ƙofar motar na fito, na mayar na rufe, daidai lokacin da shi ma ya fito daga ɓangarensa. Muka buɗe gidan baya, muka fito da kayan da yake ciki. Da ƙyar ma na iya ɗaukar ƙaramar ledan cikin saboda nauyi, shi kuma ya ɗauki babbar. Tare da wani sinƙin famfas irin mai yawan gasken nan. Ni dai binsa kawai nake yi har muka shiga ciki, ko da dai wadda ya zo ganin a wajen daban ce. Ai ni ma ba zai hana ni in ga Afnan ba, tunda har na shiga inda take, dole ne ma na ganta. Ina cikin zancen zuci na ji ya tambaye ni, "A ina za mu ganta ne?" Na juyo na kalle shi da alamar tambayar, na ce, "Wa za mu gani kuma?" "Afnan mana." Na zazzaro ido na cike da mamaki ina kallon sa. "Wace Afnan ka zo gani, Mu'azzam? Afnan ɗita? Ba na ji ka ce wata ɗiyarka ka zo gani a nan gidan ba? Ai baki tambaye ni ko wace ɗiyar tawa ce na zo gani ba ko? To Afnan na zo gani, kuma kar ki sake cewa taki daga yau, sai dai ki ce tamu. Kowane ɗa ai iyaye biyu na ga yake buƙata, Khadija, idan so samu ne uwa da uba ko? To idan Kawu Habu ya mutu ya bar ɗiyarsa da maraici, me zai hana Ibrahim Mu'azzam ba zai maye gurbinsa ba?" Ya yi murmushi ya kalle ni. "Za ki amince na zama daɗin Afnan, Khadija? Za ki bar ni na maye gurbin Kawu Habu?" Wasu hawaye masu ɗumi suka siraro suka biyo kumatuna, na tsaya ina kallon Mu'azzam, wai mutumin nan me zan ce masa ne a rayuwata? Ya kamo hannuna yana cewa, "Akwai abubuwan da ake yi wa kuka a rayuwa da yawa, kuma kin ga ke rayuwar ma ko fara ta baki yi ba. Amma kina ƙoƙarin ƙarar da hawayenki akan abubuwan da ba su kai sun kawo ba, Khadija. Akwai abubuwa da yawa da za su same ki a nan gaba waɗanda za su sa ki matuƙar buƙatar zubar da hawayenki idan sun ƙare fa. Ba kya gudun zuciyarki ta bushe ta kashe ki? Shin ba ki tuna ranar haɗuwarki da iyayenki na usuli? Ba ki tunanin ranar aurenmu? Ba ki tunanin lokacin da za mu kasance cikin abin da kika daɗe kina kokwanto kamar ba zai taɓa zuwa kanki ba, Khadija?" Ai ban san lokacin da na sake ɓarkewa da sabon kuka ba. Lallai ne waɗannan abubuwan za su sanya ni kuka a duk lokacin da suka zo min, a duk lokacin da suka zama gaskiya. Sai dai na san hakan ba mai yiwuwa ba ne, sai dai wata ƙaddara ta Ubangiji. Idan kuwa har waɗannan lokutan za su zo, to lallai ne ko da duka hawayena za su ƙare ne, na rage wanda zan zubar a wannan lokutan. Sai da na nutsu na share hawayena sannan muka ƙarasa ciki. Tunda muka shiga, ma'aikatan da na sani suka rinƙa yi min gaisuwar Kawu Habu. Suka ce shugaban wajen ke gaya musu rasuwar Kawu Habu da ke abokinsa ne. Muna zaune a ofis ɗin shugaban ya sa aka tafi kawo mana Afnan. Ɗoki duk ya biya cika ne, na zaƙu na ganta. Mai renonta ta yi sallama ta shigo da ita, an sanya mata siket na jeans iyakacin gwiwarta, an saka mata 'yan riga mai hannun shimirwan hoda. Dogon gashinta an raba mata shi biyu, an yi mata tufka gefe da gefe. Afnan ta yi kyau sosai. Tana nan da kuzarinta kamar yadda na barta ganina da ita na ƙarshe. Tana ganin mu ta fisge daga hannun mai kula da ita ta taho wajenmu da gudu tana "Mama, mama, daɗi." Ta faɗo kaina na rungume ta tsamtsam cikin jikina, amma ban iya riƙe hawayen da ke zuba a fuskata ba. Abubuwa da yawa suka dawo ɗanyu cikin zuciyata. Ganin Afnan ya sa ni tunanin Kawu Habu da lokacin da muke zuwa gidan wajen Afnan ne da shi da abubuwan da ke faruwa, ga kuma uwa uba sanin da na yi a yau da ni da Afnan ɗaya muke a rayuwa. Da Afnan ta bar jikina sai ta koma wajen Mu'azzam da ɗokinta, shi ma ta faɗa jikinsa tana ce, "Dadi."
Mu'azzam ya rungume ta cikin jikinsa, kallo ɗaya za ka iya masa kasancewa son yarinyar da tsananin tausayinta sun shige shi a lokaci guda. Sai da ya yi magana ne ta ɗago kanta ta kalle shi, wato ta gane muryar ba ta Kawu Habu ba ce. Ba ta manta muryar Kawu Habu ba. Sam nutsuwa ne ba ta yi ta kalli fuskar Mu'azzam ba sai a lokacin ta rinƙa yi masa wani irin kallo, alamar tambaya cikin idanuwanta. Ta juyo ta kalle ni, ta sake juyawa ta kalli Mu'azzam. Ya yi murmushi ya ɗauke ta ya ɗora ta bisa ƙafafuwansa, ya so yi mata wasa da hira kamar wani ɗan ƙaramin yaro. Kafin ka ce kwabo ya janye hankalinta, abinka da yaro, musamman ma da ya ciro abubuwan ciye-ciye daga cikin jakar nan ya soma bata. Ai shi kenan ya ɗauke mata hankali, ya ɗauke ta suka fita daga ofis ɗin. Sai da na ga sun kai kusan minti 5 bai dawo ba sai na bi bayansu. A can na iske su wajen wasan yara, ya ɗora ta bisa lilo yana shillata a hankali tana ta ƙyaƙyata dariya. Na tsaya ina kallon su suka rinƙa bani sha'awa. Zuciya da ba ta da ƙashi ta tafi saƙa mini wasu abubuwa daban. Abubuwan da rashin yiwuwansu zai iya ɗaukar kashi 80 a cikin 100. Mun fi awa ɗaya a gidan nan sannan muka yi sallama da su Afnan, muka damƙa musu kayan da ya kawo mata. Mu'azzam ya ce ƙaramar ledar ce tata da famfas ɗin da ke ciki, ya ce babbar ledar kuma a raba wa sauran yaran cikin gidan, sannan ya ba da kuɗi masu yawan gaske, ban san ko nawa ba ne, ya ce a yi wa yaran gidan hidima. Ita kanta mai renon Afnan ta samu nata rabon a wajen Mu'azzam. Sai yamma liƙis muka isa gida, zuciyata cike da farin ciki, sai dai ina tunanin ƙaryar da Mu'azzam zai yi wa mama, kuma idan ta tuhume shi dalilin daɗewarmu daga zuwa asibiti tun safe ba mu dawo ba har magariba. Muna shiga tun daga bakin gate mai gadi ke shaida masa saƙon mama da za ta fita ta bayar. Ta ce idan ya dawo ko shi ko Khalid a gaya musu a nemo mai gyaran esin ɗakinta ya ɓaci. Don haka a nan bakin gate ɗin ma na sauka, na ce zan ƙarasa ciki, shi kuma ya juya ya ɗauko mai gyaran esin ɗin tun kafin dare ya yi. Tun daga wannan lokacin na saki raina na ware a gidan su Mu'azzam, ba na taɓa samun wata matsala da shi ko iyayensa. Babu wanda ba na shiri da shi a cikin gidansu, hatta masu aikin gidansu so na suke yi, suna girmama ni. Idan har ba don tsoro da fargaban abin da yake gabana ba, da sai na ce tun da nake a duniya ban taɓa yin rayuwa mai daɗi ba, mai cike da soyayya da farin ciki irin wannan da na samu a gidansu Mu'azzam. Rayuwa tsakanin uwa da uba da 'yan uwa kuma duk suna son ka, suna kula da kai. Rayuwar da na yi a gidanmu na yi ta ne cikin damuwa saboda ba na samun cikakkiyar kulawa sai daga gun tsirarin mutane. Kawu Habu ne kaɗai ke sanya ni farin ciki, sai ko Salamatu mai aikinmu, sai baban Zaria idan ta zo. Yanzu kuwa kowane so na yake yana kula da ni, hatta dangin su Mu'azzam da yawa suna nuna mini ƙauna, ba su taɓa wulaƙanta ni ba, ko kakansu Mu'azzam ban samu matsala da shi ba, duk da kuwa labarin zafinsa da nake ji. Zuwanmu na farko wajensa ya yi maraba da ni, ya rinƙa jana da hira yana tsokana ta kamar yadda yake yi wa Mu'azzam. Zuwanmu kusan kashi uku kenan wajensa, amma ko da wasa bai gwada mini wani abu na rashin kyautatawa ko gajiyawa ba. Matarsa ce kawai ban gani ba, mahaifiyarsu kenan. Tana can ƙasan Cairo, an kai ta ga likita saboda ciwon ƙafarta da yake damunta. Ita ce ban san irin karɓar da za ta yi min ba. Wata rana ma mun dawo daga wajen alhajin muna tafi a hanya, Mu'azzam ke jaddada mini irin fadar da na samu a wajen kakansu. Ya ce ko su jikokinsa ba kowa yake yi wa wasa da sakin fuska sosai ba saboda ba shi da wargi ko kaɗan, amma ni bai taɓa ko ɗaurin fuska ba. Ɓangaren dangantaka ta da Antifati abin ya yi nisa sosai, duk taka tsantsan ɗin da nake yi.
Kar na shige gona da iri, amma ban san lokacin da ƙauna mai ƙarfi ya gama kafuwa tsakanina da Anti Fati ba. Idan tana Kano muna tare, idan ta koma Abuja kuwa babu ranar banza da ba za mu yi waya da ita ba. Shaƙuwarmu ta kai har mai gidanta ya saba da ni, kuma shi ma yana nuna mini ƙauna da kulawa sosai. Ya sha yi mini abubuwa na kyautatawa har nake mamaki. Ni dai tsakanina da su sai kyakkyawar addu'a, don haka kullum na yi sallah nake yi wa Mu'azzam da iyayensa da 'yan uwansa addu'ar fatan alkhairi da gamawa da duniya lafiya. Ina kuma roƙon Allah ya sanya ƙarshen al'amarina da su ya zama mai kyau, ko da za mu rabu da su ne, Allah ya sa mu yi rabuwar mutunci ba rabuwar wulaƙanci da cin zarafi kamar yadda na yi da yaya da baban Zaria ba. Ranar wata Laraba, Anti Fati ta zo daga Abuja dalilin dawowar hajiyansu Abba daga ƙasar Cairo da kuma wani taron 'yan uwa da za su yi. Ni da Mu'azzam muka je taro ta a filin jirgi. Sai da ta yi sallah har ta kwanta ta huta, sannan suka yi shirin tafiya gidan mahaifinsu wajen taron da za a yi. Mama ta ce na shirya na bi su don ba zan ji daɗin zama cikin gida ni kaɗai ba, saboda gwaggwama tafiya za ta yi. Ban yi gardama ba na bi su. Amma cikin zuciyata na fi son su bar ni a gida, duk da dai ba a nuna mini bambanci, amma ai taron su ne na dangi kuma sirri ne, bai kamata a ce na je ba. Idan su mama sun ga ba wani abu ba ne, sauran mutanen fa wani ransa ba zai so hakan ba. Ƙarfe 4 aka ce za a fara taron, amma sai da muka yi sallar la'asar muka bar gida. Duk da haka da muka je sai da muka ishe ba a gama hallara ba. Ni da mama da Anti Fati da Gwaggo muka shiga gaida alhajinsu. Gabana ya yi wani mummunar faɗuwa sakamakon matar da na gani cikin falon tare da mai gidan. Gaba ɗaya na ji na yi wani tangaɗi, na yi taga-taga zan faɗi saboda tsananin razana da faɗuwar gaba. Khalid ne ya tare ni daidai lokacin da suka shigo falon shi da Mu'azzam, ya ce subhanallahi. Sai da ya ga na tsaya daidai sannan ya sunkuya yana matsar da takalman da ke bakin hanya, a zatonsa su ne na taka suka kusayar da ni. Jikina rawa yake yi, na kasa natsuwa. Mu'azzam ya matso kusa da ni a hankali ya ce da ni, nemi guri ki zauna. Na tabbatar ya fahimci ruɗewa na yi, duk da bai san ko menene ya ruɗanin ba. Na yi azamar gurfana akan gwiwawuna ina gaishe da su Alhaji, idan har tsohon ya kula sosai zai gane cikin rashin nutsuwa nake gaishe shi, don ba haka na saba yi masa ba. Amma bayan ya amsa gaisuwar har da tsokanata, ina akwalan saurayin naki ne Khadija? Na yi murmushi ban yi magana ba, ya sake cewa, ki rabu da wasu yara masu ƙyale-ƙyalen banza, ki zo ki kama tsoho da kuɗi. Duk su mama suka kama yin dariya, tsohuwar da take gefensa kuma ta ce a'a, ta ƙi wayan yarinya kyakkyawa irin wannan, me za ta yi da tsoho? Ta kalle ni ta ce, ko kina son tsoho haka, za ki iya kishi da ni? Murmushi kawai na yi, sai ta ce, ahab, ashe matsoraciya ce ma, ba ta iya ko magana a gaban kishiyarta, yaushe za ta iya kishi da ni? Mama ta ce a'a Hajiya, ba tsoro take yi ba, ta dai nuna miki ba ta yi da tsohon ne kawai. Haka suka yi ta yin barkwancinsu, amma ni na kasa ɗaga bakina ne yi magana saboda na riga na razana da ganin tsohuwar nan, amma zuciyata ta so gaya mini cewa ita ko kaɗan bata gane ni ba. Hakan ya bani mamaki, amma idan ita bata gane ni ba, ni har abada ai ba zan taɓa mantawa da ita ba, ba zan taɓa mantawa da wannan fuskar ba har abada. Cikin falon na fita na bar su mama don ba na son na daɗe a wajen. Kar ƙwaƙwalwar Hajiya ta tariyo mata kowace ce ni, sai dai da na fita sai da na gwammace zamana cikin falon da dai abin da na tarar a tsakar gidan. Mutum uku na ci karo da su, duk na san su, na yi azamar ɗauke kaina daga ɓangaren su. Na surare na nufi hanyar ƙofar gida. Tabbas idan ban bar cikin gidan nan ba, to taron nan gaba ɗaya watakila zai juye ya zama nawa ne, don kuwa matsawar mutanen nan suka farga da ni, to lallai ne ƙananan maganganu za su tashi a cikin gidan nan. Idan kuwa haka ta faru, lallai cin mutunci da tozarci ne zai biyo bayana.
Cikin sauri nake tafiya har da sassarfa, kaina a ƙasa, don gudun kar na ɗago na yi ido huɗu da wasu waɗanda na sani kuma. Ba zato babu tsammani na ji an bangaje ni, tun ban ɗago kaina ba na ji wadda ta bangaje nin ta ce, "Banza kawai, dube ta uwar shishige har da zuwa wani taro na 'yan dangi, sai ka ce na dangin gidansu." Ta ja wani irin dogon tsaki. Sai ma na fasa dawowa na kalle ta, ko wace ce na san nema na take yi da cin mutunci, ni kuwa ko haka kawai nema ba sauraron ta zan yi ba, balle a daidai wannan lokacin da nake ƙoƙarin gujewa wasu a cikin gidan nan. Yaushe zan tsaya yin rigima da ita na tara wa kaina mutane? Na sa ƙafata zan yi gaba kenan na ji an cakumo rigata an yo baya da ni, sauran ƙiris ya rage na faɗi. Ta ci gaba da zagina, "Banza, munafuka, idan kin isa ki tsaya mana, tsintacciyar mage ai bata taɓa zama mage ba." Jin kalamanta ya sa na ɗago idanuwa na na kalle ta, amma ban amsa mata ba, na janye jikina ina ƙoƙarin ci gaba da tafiya. Ta kuma cakume mini riga ta baya. "Ki saurara da kyau ki ji abin da zan gaya miki, wallahi idan dai Mu'azzam ne muradinki, zaki gama. Don ya fi ƙarfin gantalalliyar yarinya kamar ki wanda iyayenta suka sallama ta." Na danne zuciyata da take yi mini zafi saboda cin mutuncin da yarinyar nan da bata fice sa'ata ba take yi mini shi. Wataƙila ma na girme mata, amma babu yanda zan yi da ita, dole ta sha da duk abin da za ta yi mini a wannan lokacin. Ba don rashin son rigima ta ba kaɗai, a'a, sai dai gudun da nake yi kar na tsaya tanka mata mutane su taho raba mu waɗanda nake gujewa su ganni. Cin mutuncinta sai ya zama nafila akan wanda za su yi mini. Daidai lokacin na ji muryan Khalid yana faɗin, "Haba Maryam, baki san cin mutuncin musulmi ɗan uwanka haramun ba ne? Laifin mai taimaki da kike ƙoƙarin sai kin ci zarafinta haka. Gaskiya ki daina irin wannan, babu kyau." Khalid ne cikin ɓacin rai yake yi wa yarinyar da sai yau na san sunanta magana. Duk da na sha haɗuwa da ita a wurare da dama, amma ko kallon arziki bai taɓa haɗa ni da ita ba, sai dai harara da tsaki shi ke shiga tsakanina da ita. Sai yau ne na gama cika mata ciki har ta tanka mini, ban ɗago na kalle shi ba, sakamakon wasu hawaye da suka cika mini ido tab, ko yaya na motsa idona kwararowa za su yi. Ita kuma cikin tsiwa ta kalli Khalid ta ce da shi, "Me ya cin mutunci a cikin wannan? Ai gaskiya na faɗa ko? Ko ba tsintacciyar magen bace?" Sai wani rawar kai take yi, wai ita ta ga saurayi ta ɗauka mai arha ne irinta, ta wani liƙe masa. "To kya yi kya gama, waɗanda suka fi ki ma sun yi sun gaji in dai Mu'azzam ne. Kuma wallahi idan baki yi a hankali ba sai kin ci kaza-kazanki." Ta lailayo wani mungun ashar ta danna mini. Ji kake yi tas! Wani wawan mari da Khalid ya sakar mata a kuncinta ya ce, "Sha sha sha marar tarbiyya. To ai wannan tafiki," ya nuna ni, "tafi ki komai da komai, ko yanzu ai ta nuna miki cewa tafi ki mutunci, hankali da kamun kai. Tunda duk abin da kike yi mata gashi nan bata tanka miki ba, har kina ce mata mai arha, to ai tafi ki tsada, ko baki kalle ta sosai bane. Khadija, ki ɗago kanki ta kalle ki mana." Ni dai ko kallonsa ban yi ba, ya ci gaba. "Idan kuma Mu'azzam ne, Khadijan da kike zagi ta fi irin ki dubu a wajensa. Kin ji ko? Ko da ya fi ƙarfin nata nema da gaske kamar yadda kika ce, kuma ko da ba zai aure ta ba, to ke ma kin san ko zai auri wata babu ke cikin lissafinsa, sakarya kawai." Ya buga uban tsaki sannan ya juyo ya dube ni ya ce, "Mu'azzam ne yake neman ki. Ya duba duk cikin gidan nan ba nan a ciki, shine na ce masa bari na duba ki ko kin yo waje ne. Ina za ki je?" "Babu inda zan je, zan zagaya ne nan kawai." "To ki zo mu koma ciki." Na girgiza masa kai, "A'a, ka ce da shi dai kawai ina waje ya fito ya same ni." Ban jira Khalid ya sake magana ba, na ɗaga ƙafata na ƙara gaba, nan na bar shi tsaye tare da Maryam, ban san wainar da suka ci gaba da toyawa ba a sakamakon mari da cin mutuncin da ya mata. Ko da na fita na yi niyyar zagayawa bayan layi ne na zauna, amma tuni tunanina ya riga ya canza.
Lallai idan ban bar unguwan nan gaba ɗaya ba, komai zai iya kwaɓe mini. Jikina na rawa kamar mazari, sauri nake yi kamar zan ci da baki, amma ban tsaya ba sai da na tabbatar ko hango ni suka yi ba za su gane ni ba. Na juyo ina sake kallon su, wasu hawaye masu azabar ɗumi suka soma bin kumatuna. Mami da Mina, waɗannan mutane ba zan daina san su ba, ba zan manta da su ba har abada, amma ba zan bari su ganni ba. Dan ganin nawa ba zai amfane su da komai ba sai baƙin ciki, babu abin da zai biyo baya bayan komawa ta gare su sai ɓacin rai. Na daɗe a tsaye a wurin ina mai shatatar da hawaye, amma ba zan iya zuwa gare su ba. Ina kallon su har suka shige cikin gidan. Nan kuma na shiga cikin sabon tunani ina mai jerawa kaina tambayoyin da ban san amsarsu ba. To masu sauraron mu, domin jin yadda za ta kasance, sai idan mai sauraro ya biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sadiya Muhammad Tahir, sai wacce ta aiko mana da littafin Jamila Ahmad Mai Damma. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Muhammad Umar. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.